Karatu na 148, Kurkukun Lokaci. Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa, sannan ya ce, garuruwa nawa ne gabaki ɗaya a cikin wannan duniya, sashi nawa ne da wane sashi, kuma ya adadin girman ma'abota izza yake, da dukkanin wani abu da ka sani na dangane da sojojinku da makamanku da ma dukkanin wani abu wanda ka san zai min amfani, ina buƙatar ka faɗe shi ba tare da ka rage komai ba. Ina kuma son na ji labari akan wannan. Abdin ya zura hannu cikin jakar safinsa ya kuma ɗauko samfuri guda ɗaya na daga bindigun da ya ƙwata a lokacin wancan kurkukun lokacin. Ya ɗora bindiga a kan teburin a gaban sarkin. Sannan ya zuba wa sarkin ido yana jira ya ji bayani daga gare shi. Sarkin ya kalli bindigar da take kai a ajiye ya kuma haɗe gira. Tabbas ya san wannan makami, to amma kuma yana cike da mamaki kan yadda aka yi shi kansa wannan mutum da yake gabansa ya mallaki wannan makami. A zahiri magana ta gaskiya ita ce shi kansa sarkin wannan makamin ya kai girman da ƙwaya ɗaya tak yake da shi, kuma kusan yana da yaƙinin cewa a cikin garinsa mutanen da suke da wannan makami ko ma suka san da shi gabaki ɗaya ba su wuce cikin ‘yan yatsu na hannu guda ɗaya ba. Saboda haka dai dole zai yi mamaki. Banda wannan kuma yanayin tambayoyin da Abdin yake masa su ma abubuwa ne masu ban mamaki. Yana jin cewa ko dai Abdin ba mutum ba ne ko kuma dai ba daga wannan duniya tasu take ba. Duk mutumin da zai zo ya fara tambayar ka akan garuruwa nawa ne, ya girman izzar duniyar ku yake, tabbas zai sa ka fara yin ire-iren waɗannan tunane-tunane. Sai dai kuma idanuwansu duk suna kansa kuma ba tabbas ba su da niyyar ba shi dama ya yi dogon tunani akan wannan tambaya. Ya buɗe baki ya fara faɗar dukkanin abin da ya sani. Sama da minti 10 yana bayani kafin dai Ayak ya kalli Taren, su biyun su ƙara juyowa su kalli Abdin. Shi kansa Abdin dogon tunani ya faɗa. Na farko dai dukkanin bayanan da sarkin yake musu suna da cikakken masaniyar cewa sarkin ba ƙarya yake ba. Akwai abubuwa wanda sarkin ya dinga kokwanto lokacin da zai faɗe su, amma dai duk da haka bai musu ƙarya ba. Babban abin da ya ja hankalin Abdin shi ne, tabbas ya riga ya san cewa wannan duniya ce wadda take mai zaman kanta, musamman bayan bayani da ya ji daga bakin Minorita. Amma za ka iya cewa duk da haka bai taɓa tunanin duniyar tana da girman da yanzu ya ji ba a haka. Ko kuma ka ce bai yi tunanin duniyar tana da ƙarfin da ya ji ba. Kasancewa idan dai maganar girma ce ya daɗe yana shigowa kuma ya ga yanayin faɗinta da wajaje ma waɗanda shi kansa ba zai iya ziyarta ba. Amma kuma a halin yanzu magana ake ta runduna. Duk tsawon lokutan da yana zuwa gari ɗaya ya taɓa zuwa. Wannan gari kuwa ba wani gari ba ne illa shi dai wannan da yake ciki, kusan ban da shi babu wani gari da ya je balantana ma ya zamanto cewa yana da wayewa da ilimi a yanayin fannin abubuwa da suke faruwa a cikin wannan gari da ma duniyar baki ɗaya. Na farko dai a gabaki ɗaya duniya akwai nahiya ɗai-ɗai har guda uku. Kowace nahiya za ka samu cewa tana da ƙasashe, ƙasashe da yawa. Jimillar ƙasashen gabaki ɗaya sun kai ƙasashe guda 77. Akwai wasu daga ciki waɗanda ba su kai cikakken girman da za a iya kiransu da ƙasa ba, amma dai ko da ka cire su aƙalla ba a ƙasar ba za ka samu ƙasashe manya guda 70 waɗanda aka rarraba su a cikin waɗannan nahiyoyi guda uku. Kowace ƙasa tana da garuruwa, mafi ƙanƙantar ƙasa a cikinsu ita ce wadda take da manyan garuruwa guda shida, banda ƙauyuka da ƙananun garuruwa da kuma makarantun izza. Saɓanin yanayin duniyar da Abdin ya fito inda za ka ga makarantun izza suna zaman kansu, ɓangaren dauloli su ma suna zaman kansu. A wannan duniya komai yana ƙarƙashin wannan mutane waɗanda suke da jinin wancan babban sarki.
Kuma komai yana ƙarƙashin sarauta da mulki, hatta su kansu makarantun izza da dukkanin wani ma'aboci izza yana ƙarƙashin waɗannan. Jimillan mutanen da gabaki ɗaya suke cikin duniya sun kai aƙalla ba a ƙasara ba miliyan 900 zuwa mutane biliyan guda ɗaya. Wanda za ka iya cewa ƙiyasi ne wanda shi kansa Abdin bai taɓa tsammani ba. Duk hakan ba abin mamaki ba ne tunda yake cewa a tsawon wannan lokaci gari guda ɗaya ya taɓa kai wa ziyara. Amma dai duk da haka adadin ya yi matuƙar jan hankalinsa saboda dalilai da dama. Ba don komai ba saboda a ƙarshe abin da Minarita take so ta yi shi ne ta ɗebi waɗannan adadin mutane kusan miliyan 900 zuwa biliyan 1 ta fito da su daga cikin waccan duniya ta dawo da su cikin garin Ab da ma duniyar da Abdin ya baro. Shin a wane waje za a sa su? Eh tabbas wannan duniya da suke ciki duniya ce wadda take aljanu da aljanun dabbobi sun riga sun lalata ta. Idan ka kwatanta za ka ga sama da kaso 2 cikin 3 na gabaki ɗaya duniyar a cewar Sarki Hisham gabaki ɗaya aljanun sun riga sun cinye sun kuma kori mutane daga garuruwansu sun ƙwace wajen. To amma kuma duk da haka adadin ba ƙaramin adadi ba ne. Idan ka ɗauko su a yanzu ina za ka kai su ka sa su a cikin waccan duniya? Wataƙila wannan shi ne dalilin da ya sa Minarita take so gabaki ɗaya ta yi amfani da garin Abd ta maye gurbin dukkanin waɗannan dauloli da suke wannan sashi na duniya domin dai ta kawo mutanenta. Wannan adadi ya ƙara jan hankalin Abdin ba don komai ba ko sai don cewa hakan yake nuna masa adadin mutanen da ya gani a kurkukun da ta gabata da ma ta bayanta ba wani abu ba ne illa somin taɓi. Wato dai dukkanin mutanen ma da Minarita take kawowa kawai sojoji ne waɗanda suka fito domin dai taya yaƙi. Amma a zahiri jimillar mutanen da suke jira a ɗauko su a ƙara fitowa da su wajen wannan duniya adadinsu fa ya tafi adadin mutane miliyan 900. Kuma ba ma wannan ba ne kaɗai, a cikin adadin wannan mutane miliyan 900 akwai sojoji, sojoji na musamman. Kusan kowane gari da aka lissafa masa suna da runduna tasu ta musamman. Kusan ma dukkanin wani wanda ya taso za ka samu cewa komai ƙanƙantar izzarsa ya koyi wani al'amari na dangane da izza. Wannan al'amari kuwa zai yi amfani da shi ne ba don komai ba sai don kare kansa. A irin duniyar da waɗannan mutane suke rayuwa suna cikin wani yanayi na matsi wanda a kowane lokaci aljanun dabbobi da aljanu za su iya kawo hari cikin garuruwa su kashe mutane su kuma ƙone garin. Wannan yanayi ya sa ya wajaba a kan kowane mutum, mace da namiji, babba da yaro su koyi wani abu na dangane da izza wanda za su kare kansu. Saboda haka adadin mutanen da suke sarrafa izza da adadin manya-manyan ma'abota izza da suke wannan duniyar tabbas ba adadi ba ne kaɗan. Eh, Abdin ya san cewa adadin ba zai kai na duniyar da ya baro ba, ba don komai ba saboda sun fi su yawa nesa ba kusa ba. To amma kuma duk da haka adadin ya yi matuƙar haura yanayin yadda a da Abdin yake tunani. Daɗin daɗawa akwai garuruwa kuma garuruwan ba a kusa suke da juna ba. A bisa lissafin da Sarki Hisham ya masa, hatta a tsakanin wannan garin nasu da garin da yake gaba akwai dazuka da dama waɗanda gabaki ɗaya aljanun dabbobi ne suke ciki sun rigaya sun cinye wajen. Akwai wajaje masu duhu wanda mutum zai bi waɗanda gabaki ɗaya hasken rana ma baya kaiwa saboda yawan aljanun dabbobin da suke wajen. Wannan dalili zai sa Abdin zai sha wahala kafin a ce ya samu dama ya ƙarasa gari na gaba ya kuma ci gaba da bincike akan maganganun da Minarita ta gaya masa. Wato dai garuruwa ne ba a haɗe da juna ba yadda za a ce daga ka fita daga wannan gari za ka je wannan. Aljanun dabbobi gabaki ɗaya sun rikita duniya ta yadda za ka ga ga gari a nan amma kafin ka je wani sai ka yi tafiya wataƙila ma ta shekaru. Abdin ya ja dogon numfashi.
Har yanzu dai akwai tambayar da ba a amsa masa ba. Idan duniyar nan a wawware take, a rarrabe, daga wannan garin zuwa wannan akwai wannan nisa, to ta yaya Minorita ta haɗa kan kowa har ma take jan su ta kai su cikin garin Abd su kuma kai wancan hari? Daɗin daɗawa, a wannan duniya kullum kurkukun tana juyawa ne bayan kimanin awa 24, saɓanin a duniyar da Abdin ya baro wanda sai an yi kwana 32, kuma a kwana na 30 ne zuwa na 31 Minorita take kawo harin da take kawowa. Shin ta yaya Minorita ta lissafa abin ya zamanto cewa a kullum ba ta kai harin sai a kwana na 30 zuwa na 31? Shin akwai wata hanya da Minoritan take amfani da ita wajen gane kurkukun da kuma yanayin yadda take ciki? Bayan ɗan tunani sai Abdin ya fuskanci cewa tun da yake dai ita Minorita suna da alaƙa da Munich, saboda haka tabbas ta san cewa ga lokacin da za su shigo. Idan da a ce ba sa tare da Munich, wataƙila da hakan ba abu bane ba mai yiwuwa, tunda yake dai lissafin tabbas zai iya ƙwace musu su ma rasa yaushe ne ya kamata su fita. To amma Munich za ta tabbatar da cewa ta sanar da su daidai lokacin da ya kamata su fito su kawo hari a kowane lokaci. Duk da haka dai Abdin bai samu amsar da yake nema ba ko guda ɗaya. Abin da ya kawo shi shine ya gano yanayin yadda zai hana Minorita sarrafa garin nasa. Amma kuma ko babu komai ya samu mutum ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke da jinin wancan sarki. Ka san wani waje, wata duniya ta musamman wadda kakanka babban sarki wanda kake ɗauke da jininsa kake alfahari da ikonsa. Ka san wata duniya wadda ya baro, wadda ya mulki a ciki a can zamanin da ya wuce? Abdin ya tambayi wannan sarki. Za ka iya cewa wannan tambaya za ta iya fallasa daga inda Abdin ya fito, kuma abubuwa da dama za su iya bayyana ga wannan sarki. Wataƙila ma zai iya gane cewa tabbas Abdin ba daga duniyar suke ba. To amma kuma abin da Abdin ya fuskanta shi ne dole yana buƙatar ya bayyana wa wannan sarki haƙiƙanin abin da yake faruwa idan dai har yana neman ya ji bayani na gaske daga bakinsa. Wataƙila sarkin ma ya san wani abu mai amfani, to amma ba shi da masaniya a kan wannan abu, saboda haka sai ya san zahirin me yake faruwa sannan zai iya bayyana musu. Sarkin ya haɗa gira tsawon lokaci yana tunani kafin ya buɗe baki ya ce, ko kana magana a kan labarin da ya zo na tarihi da yaƙin da kakanninmu suka yi da wannan aljanu kafin a yi amfani da fasahar Universal Rewind a koma baya a cikin lokaci mu kuma dawo wannan duniya, kafin ma a zo zamani na biyu da na uku lokacin da wannan aljanu suka ƙara biyo mu suka ƙara dawowa cikin wannan duniya. Abdin ya ɗan ɗaga gira kafin ya gyaɗa kai. Eh, wannan zamanin nake nufi. Me ka sani a game da wannan zamani? Sarki Hishamu ya ɗan yi jim kafin dai alamu na alfahari su bayyana a kan fuskarsa. Wataƙila yana jin daɗin wannan labari wanda yake nema ya tuno masa da jarumtar da kakanninsa suka yi a fagen daga a wancan zamani. Aljanu sun yi tunanin sun rigaya sun gama yin nasara kuma babu wanda ya isa ya tare su. To amma a lokacin ne babban sarki ya samar da fasaha ta Universal Rewind ya kuma mai da duniya baya zuwa kafin aljanun su ƙaraso. Ta haka muka yi nasara a kansa a wancan zamani, kuma tabbas ɗaya daga cikin jikokin wannan kaka namu zai ƙara tasowa zai kuma ƙara cin nasara a kan wannan aljanu. Sarkin yana magana a kan wannan al'amari na tarihi yana ƙara jin alfahari a cikin ransa. Idan da za ka kalli idanuwansa da tabbas za ka fahimci haka. Wataƙila da a ce ba sarki ba ne shi da har dukan ƙirjinsa zai yi. Abdin ya ɗan yi shiru yana kwatanta maganar da sarkin ya faɗa da kuma abubuwan da suka tattauna da Minorita. Ga dukkan alamu dai tabbas ɗin wannan duniya tana da matuƙar alaƙa da duniyar da ya baro ta garin Abd. Kuma ga dukkan alamu dai labarin ɗin da ta gaya masa su ma mutanen duniya haka suka yadda da shi.
Abdin ya buɗe baki ya ce, "Ka san waye The Pope?" Jin wannan tambaya ya sa Sarki Hishamu ya haɗe gira kafin dai fuskarsa ta canza, yanayin alamu na tunani da ɗan alhini suka bayyana a kan fuskarsa. The Pope mutum ne maɗaukaki wanda yake ya ba da gudunmawa sosai wajen kawar da wannan aljanu. A zahiri yadda labaran tarihi suka zo, The Pope shi ne wanda ya fara kawo dabarar ƙirƙiro fasahar Universal Rewind. Kakanmu babban sarki shi ne ya ƙaddamar da fasaha, to amma The Pope shi ne ya ƙirƙiro ta. Sai dai kuma a sakamakon yin amfani da fasahar, The Pope ya rasa ransa. Ba a dawo baya da shi a cikin lokaci ba. To amma har yanzu muna tuna shi kuma muna masa addu'a. Shin me yasa kake tambayar bayani akan wannan babban kaka namu marigayi dattijon arziki da ake kira da The Pope? Abdin ya ɗan yi jim, bai ma san lokacin da ya miƙa hannu ya sosa goshinsa ba. Ga dukkan alamu bayanan da wannan sarkin ya sani ba su da yawa ko kaɗan, bai kai kusa da ma matsayin Minarita ba, balantana ya san sirrikan da ita matar ta sani. Idan kuwa ba haka ba, ta yaya za a ce ita tana neman The Pope za ta kashe? Dukkanin wani abu da ya same su tana ganin The Pope ne ya janyo. Shi ko wannan sarki yana magana akan cewa har yanzu bai ma san abin da ya faru da abin da The Pope ya aikata ba, yabonsa ma yake yi. Sai dai kuma hakan ba abin mamaki ba ne, domin ko da a ce sarkin ya san da labarin abin da The Pope ɗin ya aikata, da tabbas ba zai kasa sanin labarin garin Abd ba da ma duniyar da ya fito. Shin hakan yake nufin duk da yake Sarki Hishamu yana da jinin wancan babban sarki, shin hakan yake nufin ba shi da wata masaniya akan abubuwan da suke faruwa? Jininsa ya yi sanyin da ko kaɗan ma Minarita ba ta saka shi a cikin waccan tafiya ba. Mene ne yake faruwa? A ina zai ga Minarita? Ta ina zai fara binciken? Bayan ɗan lokaci Abdin ya yanke shawara. Komin nisan gari na gaba, Abdin yana buƙata dole ya ci gaba da bincike. Duk da yake cewa bai samu amsar tambayoyin da yake nema ba a wannan gari, to amma kuma dai duk da haka ya samu wasu bayanan. Har ma ya ji sunan ƙabilar shi wancan babban sarkin da kuma dai maganar cewa tabbas Minarita tana haɗa waɗannan sojoji. Sai dai kuma ko kaɗan mutanen cikin wannan gari ba su san abin da za ta yi da sojojin ba. Kafin ya tafi, akwai tambaya guda ɗaya da yake so ya ƙara yi wa wannan sarki. Ka san ƙabilu guda 10 waɗanda kakanka babban sarki ya baro su a wancan zamani, waccan duniya, kafin ku yi amfani da fasahar Universal Rewind ku koma baya cikin lokaci? Idan ka san su, ka bayyana min su. Sarki Hishamu ya gyaɗa kai ba tare da wani tunani ba, ya kuma fara jero sunayen ƙabilu waɗanda ya zo a tarihi cewa dukkanin waɗannan manya-manyan ƙabilu sun yarda su sadaukar da rayuwarsu da kuma kansu domin dai ragowar mutane su rayu. Babban sarki a wancan lokacin kafin a koma baya a cikin lokaci ya ɗan samu kokwanto akan ko fasaharsa za ta yi aiki ko kuma ba za ta yi aiki ba. Saboda haka ya zaɓi waɗannan ƙabilu guda 10 domin dai ya zamanto cewa sun zauna a baya. Idan fasahar ba ta yi aiki ba, babban sarkin da rundunarsa suka ɓace a cikin lokaci, wannan manyan ƙabilu guda 10 su zamanto cewa sun zauna a baya, sun kuma ci gaba da yaƙar wannan aljanu, sun kuma ci gaba da hayayyafa suna haifar wasu ‘'yan adam ɗin domin dai kada jinin bani Adama ya zama ya yanke. Sai dai kuma tunda fasahar ta yi aiki, hakan yake nuna waɗancan ƙabilu guda 10 sun riga sun mutu. Saboda haka da irin alhinin da yake cikin muryarsa a lokacin da yake bayani akan The Pope, irin alhinin ne a cikin muryarsa a halin yanzu da yake kiran sunan wannan ƙabilu. Ƙabilar Amduk, ƙabilar Saliwa, ƙabilar Wabi, ƙabilar Suwali, ƙabilar Marayan, ƙabilar Sasta, ƙabilar Balin, ƙabilar Nuhu, ƙabilar Sani, Ƙabilar Yubal da kuma ƙabilar Balin ta koma. Tabbas za ka iya cewa Abdin ya samu cikakken bayani, domin kuwa a wancan lokaci Minorita ƙin gaya masa.